Akramakallah, waɗanne irin littattafai ne na ɓangaren ulumul Qur'an ya kamata a ce ɗalibi, musamman ma mahaddaci Alƙur'ani, ya nema?
To da farko dai mu sani cewa duk lokacin da aka ce ulumul Qur'an, kamar yadda muka yi bayani, kaga ulumul Qur'an ya haɗa abubuwa da dama, ya haɗa tafsiri, ya haɗa asbabun nuzul, ya haɗa nasikh wal mansukh, ya haɗa ilmul qira'at, ya haɗa ilmul rasmul Qur'an, ya haɗa abubuwa daban-daban. An gane? To idan ya tashi, tunda ya haɗa abubuwa daban-daban, kuma bayanai zai ga waɗannan abubuwa daban-daban, kaga bai yiwuwa ka samu dukka komai da komai akwai a ciki. Shi yasa kaga idan aka samu ɓangaren tafsir, sai a karkata zuwa ga littattafan da su suka fi bada ƙarfi ga tafsiri. Idan aka tafi ɓangaren nasikh wal mansukh, sai a tafi ga littattafan da suka fi bada ƙarfi ga nasikh wal mansukh. Idan ana bayanin asbabun nuzul, su ma ana da littattafai da suka keɓanta, amma shi ulumul Qur'an zai kawo maka abin a dunkule, a taƙaice, zai maka bayani ta inda zaka fahimci me ake nufi da shi, da wasu alamomi da wasu muhimman abubuwa, amma duk abin ɗaiɗaiku sai ka koma. To da kaga kenan ashe duk lokacin da muke bayanin ulumul Qur'an, muna bayanin, muna ɗaukansa ta waɗannan ɓangarori biyu. Ɓangaren bayaninsa a dunkule, wannan za mu same shi ga littattafai da suka yi akan ulumul Qur'an. Fitattun littattafai akwai littafin Al-Itqan fi Ulumul Qur'an la Imam Suyuti, wanda gaskiya Imam Suyuti ya yi ƙoƙari, ya tattara littattafai, ya yi karatun littattafai da dama, kuma ya shigar da su a ciki, don haka littafi ne ba kaɗan ba. Haka nan akwai littafin Al-Burhan fi Ulumul Qur'an na Malam Imam Zarkashi, shi ma yana da matuƙar muhimmanci game da abin da ya shafi ulumul Qur'an. Haka nan ƙanana cikin wanda ba su kai su ba akwai irin su Mabahith fi Ulumul Qur'an na Manna'ul Qattan, akwai kuma Manahil al-Irfan da sauransu. Duk waɗannan littattafai umuman. In ka zo kuma kowane ɓangare da nashi, gefen tafsiri akwai tafsiri, akwai irin su tafsirin Dabari, irin su tafsirin Ibn Kathir, irin su tafsirul Qurtubi, da irin su tafsirul Khazin, da tafsirul Ibn Atiyya, suna nan da yawa tafsirai gefen tafsiri. Haka nan gefen abin da ya shafi qira'at akwai su da yawa. Akwai nazm waƙoƙi irin waƙoƙin Imam Shatibi da ya yi su akan qira'atu saɓa, akwai waƙoƙin Addurra na Imam Ibn al-Jazari da ya yi su akan qira'atu salasa mutammima lil ashara, akwai kuma waƙoƙin da ya yi na Tayyibatun Nashr fil Qira'ati al-Ashr, akwai kuma littafin sai da ya yi gaba ɗaya sunan shi An-Nashr fil Qira'ati al-Ashr. Duk irin waɗannan suna gefe. Haka nan abin da ya shafi nasikh wal mansukh akwai Nawasikhul Qur'an na Ibn al-Jawzi, akwai kuma An-Nasikh wal Mansukh na Makki bin Abi Talib al-Qaisi. Duk waɗannan na daga cikin littattafai na fanni. Kaga kowane fanni akwai nashin. Ka zo asbabun nuzul, akwai Lubabun Nuqul fi Asbabun Nuzul na Imam Suyuti. Haka nan akwai Asbabun Nuzul lil Wahidi, akwai Asbabun Nuzul na malamai da dama da suka yi ta rubutu, kowa sai ya rubuta asbabun nuzul. Haka nan ka zo gefen rasmul Qur'an, shi ma akwai littattafai da aka yi, akwai irin su Mauriduz Zam'an wanda Malam Kharraz yayi, akwai sharhinsa da aka yi Dalilul Hairan sharhu Mauriduz Zam'an da sauransu. Duk wannan gefen abin da ya shafi rasam shi ma suna da yawa. Haka nan addul ayi akwai su da yawa, akwai irin Nazimatu Zuhur na Imam Shatibi da sauran ire-iren su. Ma'ana kowane fanni da bayan ka samu littafin ulumul Qur'an umuman, to kana buƙatar kuma kowane fanni ka samu littattafansa wanda suka taƙaita ga wannan bayani. Wannan a taƙaice kenan, wallahu a'lam.